Mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar Funtuwa, Alhaji Bala Abubakar Musawa, ya maida martani ga shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina, Alhaji Salisu Yusuf Majigiri, a wani taron manema labarai na musamman da ya kira. Shugaban jam'iyyar PDP ya yi wasu kalamai da aka ɗora bisa yanar gizo akan biyan kuɗaɗen tsofaffin shugabannin ƙananan hukumi da gwamnatin jihar Katsina za ta biya bayan hukuncin kotun koli. A sha kallo da saurare lafiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko, kamar yadda kace, dama dukkan mu mun ko kwanaki mun yi magana, mun dan fassara fahimtar mu akan hukuncin da kotun Allah ya ta yi akan zababbin shugabannin ƙananan hukumomi na wancan lokaci. To bayan mun yi fassara akan wannan magana, an zo mai gida gwamna ya ƙara mata hwaɗi, ya buɗe ɗata, ya yi bayani cikakke, tunda shi ne gwamna, kuma ba gwamnan jeka na yi ka ba, gwamna ne na masanin shari'a wanda ya riƙe majalisar wakilai shekara 4 ba tangarɗa. A ka san ko ɗin nan dokokin da ake nan ake, amma sai da ya riƙe ta shekara 4 sannan ya dawo ya zama gwamna. Saboda haka nan sanin wai ka ce mai girma gwamna ko bai san doka ba ko ya yi ma doka kaza, ina ganin bai taso ba. A duk bayanan da muka yi shine mai girma gwamna ya tabbatar wa mutane cewa za a anso hukuncin da kotu ta yi na Allah ya nan, in aka anso kuma za a girmama abin da ta ce. Saboda haka nan mutum shugaban jam'iyya ko wani ya ce wai ga shi yadda yake gani ra'ayin shi ne, ni ga kamar yayi ma kotu katsalandan. Kuma tun lokacin da aka yanke wannan hukunci, kotutuka na Najeriya yajin aiki suke, amma cikin ikon Allah wannan satin kusan an koma aiki. Saboda haka nan sannan ne hukuncin da suka yanke a rubuce za su ba da wuri kaza ga abin da aka yi, wuri kaza ga abin da aka yi. Ta nan ne za a iya gane menene jihar Katsina take da saura da waɗancan shugabanni na jam'iyyar PDP da suke wayin ƙara. Batun ma wai mai girma shugaban wannan jam'iyya ta PDP, kamar yadda yake ikirari, tunda ikirari ne, in magana kotu ce, ai shi nake ganin ma shi ya kamata, bai kamata a bar shi PDP ta magana ko kuma ya magana a madadin PDP ba akan shari'a. Tun ya ɗaya daga cikin wanda suka karya dokokin kotuna na jihar Katsina. Ni a iyakar sani na, jin labari na, na sani cewa kotu ta dakatar da shi, ta ce daina yawo a matsayin shugaban jam'iyyar PDP a jihar Katsina. Labarin da nake ji shine ya ɗaukaka ƙara. Wannan wanda nake ji ne, ban ji tabbas ba. To in ya ɗaukaka ƙara, ai kaga wancan hukunci kila jingine shi, shi sanya yake magana a madadinta, ko bai ɗaukaka ba. Amma dai PDP a jihar Katsina ya zuwa yanzu mu sanin ma ba ta da shugaba. Tunda ko ba ta da shugaba, kotu ta dakatar. To wannan mutum kuma ya hito ya ce shi ke magana a madadin jam'iyyar PDP, kuma magana ta shahi kotu. Da sai ga daga cikin mutanen nan ban ga wanda za a yi magana ko ya rena kotu ba, ko shi mai girma gwamna ko shi shugaban jam'iyya Majigiri. Saboda haka nan dole Majigiri ya kiyaye kanshi, ya tsare girman shi, tunda ya taɓa riƙa mukamai da yawa, muna girma shi akan wannan riƙa mukamai. So ya kamata duk abin da za a ce ko ta ce ba kai ba ne shugaba, to ya bi kawoyin da zai yi ya dawo, tunda demokuraɗiyya ake, ya dawo a cikin shugabancin jam'iyya, sannan ne zai iya magana in ko ta ce kaza. Na ji maganganun shi kam da yake cewa wai kotu ta yanke hukunci, PDP ta kai ƙara, PDP za a ba kuɗi. To dama nan abin ga yi masu kenan, sannu da gora zai masu. Su shugabannin wanda muke magana da su, da waɗanda aka kada, da waɗanda ma ke da ɗan saura, saboda na gaya muku saura bai kashi 30% na waɗanda suka rage a PDP ba. Wasu su da yawa mun magana da su a waya, sun bugo mana waya. Wasu nan ma wata ƙungiya ta zo ta same ni, ban sani ba tunda ni ba sanin yan PDP ne ba. Sun ce man su ne yan kansiloli waɗanda suka kada shari'a, suna son in za a ba da kuɗin nan kamar yadda aka ba yan uwansu a baya, da Allah a ba su kuɗin su ta hannunsu. To tunda ba sanin su ne ba, sun zo daga different ƙananan hukumomi. Ni jam'iyyar APC ne ta sani da ɗan APC shi na wayewa da shi. To bisa maganganun da muka yi da su, su roƙo suke roƙon masu wurin mai girma gwamna kada a sake a ba Majigiri kuɗin su. A'a, kuɗi da yadda aka riƙa ba ƴan uwan suka samu abin arziki lokaci na baya, su ma fata suke a bi su in an anso wannan hukunci. Na ce musu to kun ji da yadda mai girma gwamna muka yi matsaya cewa sai an anso judgment na kotu, sannan abin da ya ragu a ba ku kuɗin ku, tunda kuna da roƙo cewa so kuke kuku signing da kanku undertaking na kuɗin ku. Suka ce in ma wani haraji PDP ta tara musu, to daga aljihun suna ɗauka su biya, ai jam'iyya ce, amma dai a ba su ta ba su shine ba su yadda ba. Ban san dalilin su na yin haka ba, ban kuma da dalilin da zan tambaye su me yasa ya kuke son haka, sai dai roƙo wani ɗan adam tunda su aka ce suke da haƙi, su suka ce ga yadda za su yi. Saboda haka mu a jam'iyyar APC ba mu da jahilcin wannan abu. Ko a lokacin shi sa na ce ma mun biya, in ka kasa mutanen nan kashi 10, kashi 7 kusan san anshi kuɗin su, kuma suna nan suna fatan alheri.
Kuma in dalili za su zo su yi signing, za su zo su yi magana cewa su sun anshi kuɗin su ba su bin gwamnatin jihar Katsina bashi.
Mai girma mataimakin shugaban jam'iyya, ban katse numfashinka ba. Wannan kuɗaɗe da kake magana cewa gwamnati ta biya wa'ancan na baya wanda suka dawo cikin jam'iyyar APC. A su ɓangaren 'yan jam'iyyar PDP, musamman shi wanda ya wannan ƙorafi, ya ce ba su san da wa'annan kuɗaɗen ba. Me za ka ce kan wannan?
Ina yadda bai sani ba, saboda waɗanda suka anshi kuɗin su ai APC suke, da PDP suke tare da su, sai suka bar APDP kusan kashi 7 bisa 10 waɗanda suka wancan kawunsiloli da ciyamomi a yanzu tare muke da su, jam'iyya ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Ba ma wai sun shigo ba ne, a jam'iyya ɗaya muke, uwa ɗaya uba ɗaya tare da su muna hidimomi. Kashi 3 bisa 10 su ne ke tare da wancan jam'iyya ta PDP. Kuma ina tsammanin ma cikinsu akwai waɗanda ba su tare da shugabancin Majigiri, suna cikin waɗanda suka kai ƙara a kotu ta ba sai da Majigiri ya zama shugabansu ba. Saboda haka nan PDP tunda ba ta da isassun lahiyar ma da za ta zo ta magana a murya ɗaya ta ce ita ce PDP. So ni ban ga inda Majigiri zai tsaya ya kawo magana a madadin PDP ba. Saboda haka nan batun cikon kuɗi ko ya ce wai sai an ba PDP an ba su gaba ɗaya, to ba ma haƙƙin ya nema musu ba. In ma takama yake ya jagoranci hidima ta neman masa haƙƙi, to kamata ya kamar yadda suka ce waɗancan sun anshi kuɗin su suka yi sainin su suka yi komi, a yaushe za ka ɗauki kuɗi ka je ka dunkula ma Majigiri a wannan hali da ake ciki? PDP ba kansila, PDP ba kaza, yau shekara kusan nawa ba mulki, wai ka je ka danka kamar ɗauka ma shugabannin PDP wannan kuɗi ka ce na kansiloli ne wai ta hannunta. A gida suka zo gidajen mu suka ce su ba su yadda ba. Amma in buɗe buɗe ta kama zan gaya mashi, kuma za mu nuna mai mutanen da suka zo suka ce musu ga da suke so suke a ba su kuɗin su da kansu sai undertaking kamar yadda aka ba waɗancan. Saboda haka ni ban san Majigiri da shi da waɗanda suka yi shawara ba kan cewa wai jam'iyyar PDP za a ɗauko a ba kuɗi. Kuma waɗancan da suka anshi kuɗin su, ai gwamnati ba ta ba da kuɗi haka nan kara zube ta zuba ma kai kuɗi aljihu. A abota aka yi sun sa hannu sun yadda, kuma ba ƙareta suke cewa ba su ansa ba. A sun ansa. To don me za ka zo ka ce wani wata yarjejeniya wai tsakanin mu da su? To ko da yarjejeniya ce suna girma yarjejeniya, kuma yanzu jam'iyyar mu suke so sun yi san duk abin da zai zama da APC lahiya fiye da jam'iyyar PDP saboda sun baro ta.
Ranka ya daɗe, akwai wani ƙorafi kuma da ya cewar shi wancan rushewa da aka yi, shi gwamna shi ya kiɗan shi ya rawar shi, wato shi ya kafa kwamiti kuma shi ya rusa wancan tsayin shugabanni na jam'iyyar PDP. Shin abin haka yake ko?
Iban cewa haka yake, amma dai ƙarshen labari ya san majalisar dokoki ke da iko rusawa. Saboda haka nan kwamiti aka yi je har ga majalisar dokoki ta jihar Katsina. Majalisar dokoki ta zo ta ce ta rusa su a bisa laihukan da ta kama su da su, amma bata bayyana laihukan ba. Ka san mu 'yan siyasa akwai kara, in ba mutum ya cika matsema ba, yau ne laihuka ne iri-iri ga suna, amma dai in ba mutum ya cika matsewa ba ka yi wa kai ma abin zandar. Amma dai aka laɓe ma aka ce ma kana laihuka, kai kuma da aka ce ma kana laihukan ka san su. So in ba cika matsaya ba kamar yanzu yadda yake son ya zuga mutane ya ce wani laihuka ne, to ana iya kawo su. Na biyu, shi da ya ce ba gwamna ne da wancan majalisar dokoki da shi mai girma gwamna duk ƙarƙashin wannan Supreme Court ɗin. Saboda haka duk ma abin da aka yi ko ma me aka yi a baya, ai an doɗe shi, tunda an ce daga kotu wannan sai Allah ya ita ya kamata mu ɗauka mu mai da hankali kanta wannan hukunci ta yi, ya kuma za mu girmama wannan hukuncin. Shine magana gaskiya.
Iya yin wannan congress nan gaba.
Kamar yadda kai magana congress, wani magana ce wadda ta shahi ba jihar Katsina bace, a Najeriya ce duka lokacin ƙananan jihohin nan gaba ɗaya su ta shahe su. So mutum ya laɓe nan cikin jihar Katsina kawai dan ya gana su Bala da sauran abokan aiki na mu sauka, ya riƙa sanya timetable a social media, ina ganin komin sauran unguwar ta bari a haihu. Baki muka yi ba mu sauka, tunda mu ma wasu suka hau suka bari sannan muka hau. In ma ba a sauka ai kai baka zuwa ko ina, tunda in za ka riƙe kujera ka ce matakan mantan mantan, to kai da aka zo aka haihu ka ta ina za ka samu taka? Saboda haka nan ba dole ne komin daɗewa komin mene ne, tunda Alkur'ani ya yi bayanin cewa kowane abu mai kariya ne, kowane abu kuma yana da iyaka. Saboda haka nan mulkin ma ba wai na to da can yanzu shi ba da shekara 8 ba, Umar Musa Mariganyi da shekara 8, wane ne duk abin ya zama tarihi. Mu ma dole a shugabancin jam'iyya ya zama tarihi cewa da mun taɓa yi, kuma ɗan abin arzikin da muka shuka shi kaɗai za mu girba. Saboda haka nan ni ban ga wani gaugawa ba ta ɗan adam da kullum zai riƙa cewa shugabannin jam'iyya su sauka su yi kaza su yi kaza. Mu ka san shugabannin jam'iyya wata sa'a ko mu ne ba mu yi kanmu adalci ko mutane ne ba su yi mu. In na fasara ma wannan magana ta inda muke zargin mu ba a yi mu adalci ba a yahe mu, saboda duk wani dan sanata ko wani gwamna ko wani dan majalisar tarayya ko dan majalisar jiha in dai ya shuka abin arziki, mu ba a ce a shugabannin jam'iyya muka zaɓo shi gashi yayi. A diran da ya shuka abin tsiya, kamar yadda mutanen ba su da cika alƙawari su sanatocin da 'yan majalisar tarayya, to duk wani abin tsiya da suka shuka a ce ai waɗannan tsinannin ne suka zaɓo su. Saboda haka nan laihin sai ya ninka gurin mu.
Fiye da su zaɓaɓɓun ma. Mu ɗan abin ga ake bamu, al'ada ce ake bamu, amma mu da kyakkyawan niyya muka zaɓi duk wanda kake tsammani, saboda kamfen kai mutum ya ba wanda muka zaɓa, mun san mutumin banza ne muka zaɓi. Dan adam kuma ba mu iya gane abin da ke zuciya ta sai Allah. Wani zaɓe ke da kai duk abin da kake so, takalman ma bi ake in kana ajiyewa dan takara ya ɗauka ya kakkaɓe ya kawo ma. Biyayya iya kakkayan ka tashi da sai ya zo gidajenka. Duk iya biyayya da za ga a lokacin kayan ya ci zaɓe za ka ga ya nema, amma da ya taka tsandauri to da kai da banza layin ku guda. To mulkin mutane su yi mana adalci, adalci cewa abin kirki da suka yi mu muka jawo, to sai amince da wannan. Amma yanzu duk abin da wani zaɓaɓɓe za a ce ai tsinannin in ne delegate ko esco su suka zaɓo su.